Ba ni 'yan kunnayenki.
Ɗan kunnen aure na ne, kar ka bani da su, kai haƙuri ka bar mai su.
Ga kyautarki.
Ka aikata babban kuskure, ina magana ne da ɗan uwana. Wai da me ma ka kira shi? Har kana da zarar da za ka kira shi da ɓarawo? Raj Kumar mai da kekensa amma ka kakkarya shi.
Taimaka ka ku karya mishi.
Kalan, ka iya tuƙa babur? Karɓi. Wannan babur ɗin ya zama naka yanzu.
Bari na kai wa Maya wannan.
Ga takardar rijistar kwalejin nan. Cike ta. Zan mai da ita gobe. Anti!
Ka rage kayan ƙanshi wannan karan?
Ereka ba ta iya ci da yaji sosai ba a karan baya.
Ka rage kayan ƙanshi wannan karan?
Ina so in faranta wa wasu rai fiye da jin daɗin kaina. Sannan ina ƙoƙarin kowa ya ji ɗanɗano mai daɗi a bakinsa.
Ina kwana, kawu?
A bar bauta ta maka albarka, ina son magana da kai.
Lafiya lau kuwa? Lakan ya yi wani kuskure ne?
A'a, a'a, babu laifin da ya yi. Ina so na yi magana da Lakan ne shi kaɗai. Karɓi wannan, yanzu zan dawo. Mu je. Menene ra'ayinka game da tashin hankali, Lakan?
Me kake nufi, kawu?
Bari in bayyana maka. Tashin hankali ya kamata a yi amfani ne da shi kawai domin kare kai. Mulki da adalci yana sawa a girmama ka fiye da yadda kake tunani. Sannan a girmama danginka, su ma danginka za su girmama ka. Amma idan har sarki yana amfani da ƙarfinsa don zaluntar mutanensa, shin ka san menene zai faru? Baka sani ba, Lakan.
Yallaɓai, na same su ne lokacin bikin aure na.
To tabbas waɗannan mutanen za su iya juya mana baya. Jika, ka nemi afuwar waccan matar, kuma ka ba ta girmamawar da ya dace.
Kawu.
A'a, ka saurare ni, idan har magana da ta shafe ka ne kai da kanka, Lakan, to kana da ikon yanke hukunci da kanka. Amma ka sani, idan har magana da ta shafi Begusarai ne, ni nake da wannan ikon da zan iya yanke hukunci ba wani ba. Ka tafi, ka je ka nemi afuwarsu.
Na yi muku kuskure. Ku taimaka ku yafe mu.
Karɓi wannan, ku je ka siya mata sabo.
Yallaɓai Takur, baka da buƙatar wahalar da kanka.
Idan har kana girmama ni, to ya kamata in nemi gafara idan na aikata kuskure.
Ku yi haƙuri, ina mai ba ku haƙuri cikin girmamawa. Mu tafi Lakan. Na san wancan girkin da na ɗaura ya dahu.
Ba ni miyan nama da baba ya dafa.
Eh, gaskiya ne. Bani kaɗan daga cikin miyan naman nan.
Na gode.
Kamshin ya yi daɗi.
Kawu.
Ina son cin miyan naman da Fulan ya dafa.
Maza ka je, ka nemi gafarar waccan matar.
Me yasa Fulan ya kirawo ka waje? Ya yi maka faɗa ne kawai? Ko kuma ya doke ka?
Me nake cewa ne ma? Eh, na tuna, ina da wani labari. Fulam tana so ta yi rijista a kwaleji. Furna, ki nuna Fulam.
Wanne ɓangaren za ki karanta ne?
Ba.
Haba baba, kada ka tambaye ta mana. Idan har ka tambaye ta sai ta ɗauki mako guda tana tunani kafin ta baka amsar. Kuma tana son yin digiri a harshen Turanci.
Digiri a harshen Turanci? Hakan yana da kyau. Ina alfahari da ke Funa.
Ta ce tana alfahari da Funa, to ku ta murna mana.
Ba ta fahimta abubuwan da nake faɗi. Funa, za ki iya ɗauka wanda ba ta mara ilimi ki tafi da ita zuwa makaranta.
Ki yi min shiru na ce. A shekaru na yanzu wace makaranta kuma zan je?
Ana buƙatar ƙwazo da jajircewa a gurin yin karatu. Shekaru ba wani matsala ba ne. Ki kalli Funa, yadda take da jajircewa a wajen yin karatu. Shi yasa ta samu sakamako mafi kyau. Sakamakon ta yayi kyau sosai. Ina matuƙar alfahari da ita. Ki kalli waɗansu sun samu da giransu ne ta hanyar ɗaga bindigo, ki gane?
Ka saurare ni, idan har abin da ya shafi rayuwarka ne Lakan, to kana da 'yancin da za ka iya yanke hukunci. Amma idan har maganar ta shafi Begusarai, to ni kaɗai nake da ikon da zan iya yanke hukunci ba wani ba.
Don haka yanzu, Punam za ta je zuwa makaranta.
A madalla, wannan abu ya yi kyau.
Me yasa take buƙatar ci gaba da karatu?
Me kake nufi?
Ku yi haƙuri da na shiga wannan maganar. Amma me yasa sai ta yi karatu? Ba za ta yi wani abu ba, sai karatu? Na faɗi daidai? A ƙarshe dai dole ta yi aure. Daga nan ba wanda yake buƙatar karatunta. Ku duba Maya, ba ta yi karatu mai zurfi ba, ta yi karatu ne iya aji na 5. Amma tana tafiyar da gida da kyau, tana kula da kowa da kowa.
Kana da gaskiya, amma me kake so ka faɗa?
Kawun dai magana ce akan Begusarai, zan yi maka biyayya akan haka. Amma wannan magana ce akan rayuwata. Gaskiya ni bana son matar da zan aura a ce ta ci gaba da karatu dai. A wannan gidan, maza su ne suke yanke hukunci akan matayensu. Na sani, Punam yanzu ba matata ba ce, amma ai muna gab da yin aure. A matsayina namijin da za ta aura yanzu ba na buƙatar karatunta. Ni ina son ta kula da gida ne kawai bayan mun yi aure. Karatun da ta yi ya ishe ta.
Za ta koyar da 'ya'yanmu da shi bayan mun yi aure.
Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci.
Garwashi, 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 garwashi. Na ja numfashi, na san rarrashi. Wayyo garwashi, wa zai mini lallashi? Gani cikin hali, idanu ba kulli. Garwashi, wayyo garwashi. Allah mai duniya, komai kai ka iya, ba mai maka tambaya, kai ne sarki ɗaya. Ina yi mamagiya, ya Allah ka ban kariya, tsare ni sharrin duniya da masu abin haushi. Ni na gaji da wagga duniya, kullum ina wa kaina tambaya, na faɗa rijiya, waye zai bani igiya? Garwashi, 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 garwashi.
Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci.
Kawu, kai ne sarki a Begusarai a wannan gidan. Idan kana da wani hukunci, sai in karɓa.
Funan fa yarinya ce mai ƙwaƙwalwa sosai, kuma ta samu maki mafi kyau a makaranta. Magana ce fa ta shekara 3 kacal. Don ta ci gaba da karatu ai ba laifi ba ne.
Ni nake yanke kowane hukunci a Begusarai, amma a cikin wannan gidan kowa yana da ikon da zai yanke shawara a cikin rayuwarsa. Idan har mijin da Punam za ta aura bai yadda ta ci gaba da karatu ba, to fa ba za ta ci gaba da karatun ba.
Funa? Funa? Ke masoyiya? Kin yi baƙin ciki ko saboda kina so ki ci gaba da karatu?
A'a mama.
To me yasa a yanzu ba kya son yin murmushi, Funa? Eh. Oh, yarinya ta? Ki saurare ni. Kin san me yasa iyaye suke son yaransu su yi karatu, masoyiya? Saboda suna son makoma mai kyau ga 'ya'yansu. Da zaran kun yi aure da Lakan Takur, za ki samu makoma mai kyau da kyakkyawar rayuwa. Fulam Takur zai iya zaɓen kowace mace a matsayin sirka a gidansa. Amma duk da haka ke ya zaɓa a matsayin sirka.
Daga yanzu ‘yarki ta zama wani ɓangare a cikin gidana.
Na zaɓa wa ɗanmu Mithilesh na fara auren wannan yarinyar, kuma na zaɓa wa Lakan auren Punam. Saboda Lakan ya girmi Priyam da shekara 1. Saboda haka shine wanda zai yi aure nan gaba. Manjita, kada ka ji kunya ta mana, ina mai roƙonka. Ka saurare ni, Bushan da ni ‘yan uwa ne, amma kai ma kamar ɗan uwana nake jinka. Ka kare ni sosai ba tare da kana da burin wani abu game da ni ba. Ka yi ƙoƙari a kaina da ƙarfinka da komai, don me ba zan maka ba? Kai fa wani mutum ne mai girma a tare da ni. Ina farin cikin cewa Punam za ta zama wani ɓangare na wannan gida.
Kin san wani abu, Funa? Mahaifinki talaka ne wanda ya kwashe shekaru 10 a gidan yari. Babu mutumin kirki da zai zo ya aure ki. Mahaifinki ba zai iya zuwa ya samo miki wani mutumin kirki ba ko da yana so. Idan har kika auri wani mutumin, za ki kwashe rayuwarki ne kawai. Kina fita neman abinci, babu sutura mai kyau, ba makwanci mai kyau. Ina so ki dinga tunawa da wannan yarinya ta. Idan har za ki zaɓi tsakanin mafarki da kuma soyayya, to mata ko da yaushe suna iya sadaukar da mafarkinsu ne. Idan har kika karɓi hakan a ƙaddaranki, to za ki kasance cikin farin ciki.
Gashi, shayin ne da zafinsa. Ka daina tunani sosai. Ka yanke shawara mai kyau. Idan har ya zama matarka bata da ilimi sosai, za ta saurari kowa, kuma za ta bi umarninmu. Ga kacori na na dafa maka, maza ka ci.
Mama, me kike haka? Kar ki matsa min na ci. Ni ba yaro bane ba yanzu, ki haƙuri.
Tabbas kai ba yaro bane yanzu, domin tabbas ka yi matuƙar ƙwazo yanzu. Kaga a yanzu ina gaya maka? Babu wanda ya isa ya karya hukuncin Takur. Amma ka yi amfani da wata dabara yau matuƙa wanda bai isa ya ce komai ba, ko ba haka ba?
Amma mama, da kawu da baba sun yi fashi a lokacin baya. Amma ni yanzu yana yi min faɗa saboda kawai na ƙwace 'yan kunnaye. Har ma ya tilasta ni na nema afuwar mace mai rauni a gabansa. Don haka ni ma na nuna masa ba zan bi umarninsa ba, in dai abu ya shafi haƙƙina ne, tunda ɓangaren rayuwata ne. Kuma ni ma sarki ne a nan yankin. Ya kunyata ni. Shi yasa ni ma na ƙi karɓar buƙatarsu. Duk da cewa ban ji daɗin haka a raina ba.
Me yasa kake son samun kwanciyar hankali? Ya kamata ka bar fushinka ya daɗe a cikin zuciyarka. Kuma wata rana ka bar wasu da jin zafi.
Kana son zama sarki ko? Amma kai baka da hankali. Saurara ka ji, Fulani yana son ka kamar ɗan da ya haifa. Kuma baya so ya kunyata ka, yana so ya jawo ka ne kan hanya mai kyau. Shi ya sa ka nema afuwan nan.
Ba za ka taɓa iya masa jayayya ba. Yanzu kana son dakatar da ɗanka? Kamar dai ɗan uwanka ne kaɗai wanda koyaushe yana da gaskiya. Mu kuma duka mu masu kuskure, ha? Mu ɗin ba wawaye ba ne, mun san abin da yake daidai da wanda ba daidai ba. Mai ƙarfi koyaushe yana da gaskiya, kuma mai rauni shi yake da kuskure a koda yaushe. Wannan shine dokar wannan gidan. Ɗana ba mai rauni ba ne, kuma ya tabbatar min da haka a yau. Kai, kana buƙatar ka fara tunani a kanka yanzu. Kana ji na? A koda yaushe kai mai bin dokar umarnin 'yan uwanka ne. Amma ba mu taɓa samun abin da muke so ba. Ko mun samu? Ha?
Tambayar ki nake, me yasa baki gama aikin gidanki ba? Ke a tunanin ki ni wawa ne da za ki ce kin rasa littafin ki ne yasa baki yi aikin ba? Ya kamata ki samu wata hujja mai kyau Funan, amma wannan ba za ta yi aiki ba. Ba ni hannunki na ce.
Malam, Funa gaskiya ta faɗa, sai da ta gama aikin ta rasa littafin.
Ka saki sandan nan na ce, ko kuma na dake ka da shi Priyom.
Za ka iya duka na da shi idan ka ga dama saboda na yi kuskure. Ni ne nan na sai da littattafan Ponam ga mai siyan tsofaffin kaya.
Ai ko dole na dake ka.
Me yasa? Me yasa ka dake ta? Me yasa? Baka san musu wane ne
Kai baka da kunya har kake dukan malamin ku.
Ka daina dukan ta. Ba ruwana da kai malami.
Me haka ne? Ka bari na ce, ka bari.
Ƙara dukan
Ka bari. Ka bari.
Ya za ka tsaya a waje, shigo ciki mana. Bari na kawo maka shayi Furyan.
Me yasa a koda yaushe kike irin wannan abin ne? Duk irin kuskuren da mutane za su miki, amma san ba kya yin magana a kai, amma a koda yaushe kina iya jurewa?
Ƙarfe 4 ne. Ba za ka je ku haɗu da Firiya ba? Lokacin haɗuwar ku yayi.
Priya ta fita a rayuwata. A yanzu sai Jaya.
Me? Ka rabu da Firiya cikin wata ɗaya? Yanzu kuma Jaya?
Kamar kina damuwa akan Priya sosai. Me yasa ba za ki damu akan ki ba? Kafin wannan lokacin kina son ci gaba da karatu. Yanzu kuma kina tattara dukkanin littattafanki. Ke, ki saurare ni Mr. Punam. Me kyau Mr. Punam, ki tsaya ina magana. Me yasa kika tara waɗannan littattafan? Me kike yi? Eh?
Ina so ne na je na sai da su ga mai sai da mai siyar da tsofin littattafai. Dama ina buƙatar kuɗi, zan je na gyara injin niƙa da su.
Za ki sai da littattafanki ne saboda kina so ki gyara inji?
Eh, a yanzu ma muna buƙatar injin niƙa fiye da wannan littattafan. Idan ba haka ba dama mama tana shan wahalar niƙa da dutse. Kaga a wannan lokacin wa'annan littattafan ba su da wani amfani a gare ni.
Punam, menene haka? Me kike cewa wai?
Saurara ka ji, yanzu ina tattaunawa ne da kai kawai. Saboda na san kana so na karatu, ba na so na maka gardama.
Kada ki gardama da ni, amma ki yi magana da Lakan akan kina so ki ci gaba da karatunki ne. Kin ga airan nan da kanshi ya kawo miki fom ɗin rijistar. Me yasa ba za ki magana da shi ko so ɗaya ba akan makomar rayuwarki?
Kowa yana da masaniya akan haka. A kowane lokaci ba shi da wani kuskure. Ya faɗi gaskiya ne. Dole ne na yi aure bayan shekaru 3 masu zuwa. Dole ne na zauna a gida. To kaga karatun ba shi da wani amfani. Ba na buƙatar wani aiki kwata-kwata. Zan zama wani ɓangare daga cikin ahalin Takur. Zan samu duk abin da nake buƙata a rayuwa. Abin markaɗe, abin kallo, makunnan sanyi. Duk abin da nake buƙata zan samu a cikin gidan nan. Ba zan yi aiki a gida ba. Na tabbata zan huta sosai. Kuma na san cewa za ku saka ni farin ciki. Ha, yanzu ai ya kamata ka tafi. Jaya tana jiranka. Kar ka ɓata lokaci. Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci.
Garwashi, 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 garwashi.
Garwashi a taɓa ka akwai kuna rayuwar ma'u, Allah kai mata sauyi.
Garwashi ya taɓa ka akwai kuna rayuwa ta yau, Allah kai mini sauyi. Wayo Allah ni ma'u, rayuwa ta yi mini juyi, bani da gata yanzu, na rasa yanda ma zana yi. Koyaushe kuka cikin idona, ko dai mutuwa zana yi. Na shiga tsananin rayuwa, gani kamar zan haukace.
Allah sarki ma'u, ba ni so na ga kukanki, kudan amanar da take a tsakanina da ke. Ki dubi maraicinki da ke da 'yan yaranki, mafitarki nake dubi da kin ƙyale batun abba.
Ban da wani gata. Na yi rashin miji, gashi yau ina wahalta. Allah ƙara bani ka.
Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci.
Me yasa kake kallo na haka? Ban so na sace motar ka ba fa. Yau bani da babur ne, za ka iya rage min hanya? Ina da wasu ayyuka ne yanzu a gaba.
Ni ma ina da aikin yi.
To Lakan, na fahimta. Yanzu saboda ya kasance bani da babur, kake so ka guje ni? Kai ka kasance mai son kanka. Ni ne fa abokinka mafi kusa da kai, ni abokinka ne na yarinta. Amma ba lallai ne na zama abokinka ba. A yanzu na fahimci abota ba ta da wani mahimmanci. Babu wanda yake damuwa da aboki na gaskiya.
Dakata da wannan wasan naka. Mu je in sauke ka a wajen budurwarka. Ya aka Mithilesh? Naji.
Me ya ce ne?
Yana so ya ganni. Tabbas akwai abu mai mahimmanci. Ya kamata mu wuce.
Ni ma ina so mu tattauna wani abu mai mahimmanci da kai.
Ba zan iya magana yanzu ba. Ya kamata in tafi. Abu ne na ujila. Mithilesh ya mun kira na gaggawa, ina ga yana so ya bani wani aiki ne.
Mithilesh ya fiye yi min shishige a lokacin da bai dace ba.
Na yi magana abin da yake raina a gaban kawuna a yau ɗin nan. Shi ya sa Mithilesh ya kira ni. Mithilesh yana da ƙirin cewa zan iya yanke shawara mai wahala. Shi ya sa ya kira ni ne na zo nan saboda yana so ya bani aiki mai mahimmanci ne. Zan dawo. Ka jira na nan.
Ya abun bauta, wai yaushe ne ni ma za ka albarkace ni da hankali?
Barka dai. Ka kira ni. Kana buƙatar taimako na?
Eh, ina Raj Kumar?
Gani ranka daɗe, ina sauraron ka.
Manta da shi kawai. Faɗa min me yasa ka kira ni.
Baka tuna ba? Ranar zagayowa haihuwar ɗan uwanka nan da kwana 3. Amma kai san baka tuna ba. Na kira ka ne na faɗa maka domin ka shirya haɗa mana casu. Na yi alkawarin bashi dukkan wani abu da yake so a ranar zagayowa haihuwarsa. Kuma wannan wawan yana son kiran wata mawaƙiya daga Patna domin ta mai casu. Kalle shi yadda yake kamanni. Kai, kada ka ji kunya, faɗa mai menene sunanta?
Sunanta Findiya.
To, ka ji shi ko? Raj Kumar ya girma cikin sauri kamar da yadda Lakan ya yi. Idan kuna buƙatar ma ku ɗauko ta ku kawo ta nan gurin, za ku iya tambaya ta. Clark!
Yallaɓai, mu tafi, mu tafi. Har an baka wani aiki mai mahimmanci. Maza ka je ka ɗauko ta daga Patna.
Lakan, Lakan, yaushe ne wai za ka kawo mana bindiya?
Je ka.
Zan nuna maka bidiyon ta, zo ka gani. Akwai bidiyon ta a intanet wanda mutane da yawa sun kalla.
Nuna min shi mu ga.
4,300, 4,400, 4,500 kawai.
Ƙara ƙirgawa.
Adadin ba zai taɓa ƙaruwa ba ko na daɗa irgawa.
Idan ka ƙara lissafawa za ka mutu ne? Maza ƙirga.
Madalla Bindiya, kin yi rawa mai kyau sosai. Saurara ki ji. Abokin cinikayyar naki ya biya kuɗin wasan gaba, don haka ki dage sosai.
4,000 ne da 500.
Me wannan? Mun yadda ne akan rufi 5,000. Me yasa za ka cire 500 ɗin?
Saurara ki ji Bindiya, na lura kin ɓoye 500 a cikin rigarki yayin da kike cikin rawa ɗazu. Shi ya sa na baki 4,500. Kin gane?
Nan kuma 3,700 ne. Iya abin da aka samu jiya kenan.
Ba ni nan.
A wannan kuɗin nawa ne. Kalli nan, ni na shirya wasa kuma na kafa dandali, don haka kuɗin da aka zuba a dandali ya zama nawa. Maza, ki shirya saboda wasan da aka shirya nan gaba. Ka kula da kanka sai na ganka a wasan nan gaba.
Ka bani kuɗaɗe na ce maka.
Wayo wayo, ko dai kin zama mahaukaciya ne.
Ina haukacewa ne idan na ga kuɗi, na ce ka bani kuɗi na.
Bindiya ki bari.
Na sha wahala saboda in same su.
Wannan kuɗi na ne Bindiya, kuma kin san ni ne na haɗa wannan wasan.
Kai! Ka fita daga nan gurin.
Ke ba ki yin adalci, zan sauke ki daga kan wannan wasan.
Me yasa ka yi ƙoƙarin yi min barazana? Ni ban ma san haka kake ba, da ba zan taɓa yin aiki da mutum irin ka ba. Ba na son aiki da mara mutunci, jibe ka ƙazzami wawa kawai. Fita daga nan gurin.
Kalli nan Bindiya, kar ki zage kina zagi na.
Me za ka yi? Faɗa min me za ka iya yi? Ka saurare ni, zan iya marinka idan baka fita daga ɗakin nan ba, ka gane? Zan yi maka mummunar fata, ina son matarka ta yaudare ka kuma ta kawo maka gardi cikin gidanka. Ina fata mahaifiyarka ta yi aiki a gidajen wasu a matsayin mai aiki. Ina maka fatan ka sha giya ka bugu ka hau kan titi mota ta kaɗe ka ka faɗi ka mutu. Sassan jikinka su dagargaje akan titi ko hanjinka ba za a gani ba.
Power!
Plum, barka! Ki saurare ni, nan wajen ma yana da datti, ki zo ki share mana. Kada ki damu, zan biya ki. Za ki iya min dukkan irin kallon da kike so, ni ba zan damu ba. Amma bari na faɗa miki, ba wani amfanin a koda yaushe kike min irin waɗannan kallon daga nesa. Idan da kin tsaya akan ra'ayinki a gaban wanda zaki aura, da a yanzu haka kina kan hanyar tafiya zuwa makaranta. Amma kin kasa lallashin sa, ki sani cewa ni ne zan sauƙaƙa miki rayuwa.
Na tambaye ka ne ka taimaka min? Ba na so. Ina faɗa maka ne daga cikin raina. Ba na so na je makarantar.
Ka ji ƙarya, wannan magana da kike faɗa ƙarya ne.
Ba ƙarya nake ba.
Ba za ki iya faɗa min gaskiya ba dai. Ina da fasaha da nake sanin zuciyar mutane.
Namiji ba zai taɓa sanin abin da ke cikin zuciyar mace ba.
To taimaka ki faɗa min, menene yake damun ki?
Ba na son na je makarantar. Kuma ko da sun bari na je, zan ƙi tafiya, zan tafi yawo na ne kawai.
Kin ga zan lallaɓa Lakan domin ya barki ki je makarantarki. Ina so ne na ga ko kina da ƙarfin gwiwan ko za ki iya tunkarar Lakan?
Eh haka ne, ba ni da ƙwarin gwiwa akan haka. Kai kana da ƙwarin gwiwa saboda kai namiji ne. Ka yi rayuwa irin tawa sau ɗaya a rayuwarka. Sai ka fahimci cewa dalilin da ya sa ba ni da ƙwarin gwiwa. Idan ban yi dariya ba, ana tambaya ta me yasa ba na dariya. Idan kuma na yi dariya, sai a ce ba ni da kunya. Ka san me yasa ake cewa na saka sarƙar ƙafa? Saboda idan na fita, ana cewa na saka ne saboda 'yan gidanmu su san na fita daga cikin gida. Mafarki na, burina kamar na wata ne. Zan iya ganinsa sosai da sosai, amma ba zan iya isa gare shi ba. Rayuwata kamar ruwa ce Priyam. Wanda yake gudana cikin 'yanci. Amma ka san ta ni nawa yake? Ruwan hawaye. Prem, na yi tunanin za ka iya fahimta abin da yake zuciyata. Za ka iya saka ni dariya na ɗan lokaci, amma ba za ka iya saka ni farin ciki ba. Kana son sanin abin da yake cikin zuciyata daidai? Ina jin zuciyata tana karewa. Saboda burina Ya ruguje gabaki ɗaya. Amma har yanzu ina jin tsoro. Wataran zan daina mafarkin gaba ɗaya.
Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci.
Ya Rabbu Allah sitirta mutum a duniya, Rabbu kare mu kuma ran kiyama ka tashe mu a gaban Muhammad Rasulullah la ila.
Assalamu alaikum masoya waƙoƙin yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kara dubu dubu na salati gun albashari ya Rasulallah.
Ku shirya don shirin da zai ƙara muku ilimi, nishaɗi da hikima.
Rayuwa tana faruwa wucewa take kamar ba a yi ba.
Ga dandalin sha'irai inda muke tattaunawa da fitattun mawaƙan yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Muna bankaɗo tarihinsu da rayuwarsu da yadda suke gudanar da wannan gagarumar hidima. Ku kasance tare da ni Aishatu Ahmad Kaka a kowane ranar Juma'a da misalin ƙarfe 9 na dare a cikin wannan shiri mai cike da nishaɗi da ilimi. Dandalin Sha'irai shiri ne na musamman a Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci.
Akwai wasu ɗabi'u waɗanda suna daga cikin abubuwan da suke ba da tarnaƙi ko suke kawo barazana a zamantakewar aure.
So mu zauna shiri ne da ke duba ƙalubalen da mata suke fuskanta a gidajen aure da ma rayuwa baki ɗaya.
Ina son mijina, yana so na, mahaifiyarsa ce ta shiga tsakanina da shi.
Zo mu zauna.
Gidanmu ba a yaji, ai tun da na yi aure shi kenan na tafi kenan. Lokacin har a titi na kwana na rasa wanda zai taimake ni a lokacin.
Su iyayensa ba buƙata auren nan suke ba. Ashe tarihin ma ga irin da gatsali hakan nan aka yi masa nune na shi kuma da Allah ya nufa sai ya ce shi kuma kawai yana so.
Kuma duk ɗan adam baka raba shi da irin ɗabi'arsa, wani da ita aka halicce shi, wani kuma tasowa ya gani ana a gidansu, wani kuma wala Allah irin kawai haka yake gani shine yake gani abu mai kyau.
Ku kasance da shirin Zo mu zauna domin jin muryar mata da neman mafita a tashar Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci.
Dahir Kitchen, gidanki a hannunki daga Algaita TV. Mafita shiri ne da zai sa ka san kanka a bisa doka da oda daga Algaita TV.
Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci.
Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci.
Barka dai Lakan. Kana buƙatar ka guje mun?
Zan je Patna.
Na sani, kuma a ƙarshe, ni ma can ne na nufa.
Me yasa? Baka da naka abin hawan ne?
Gaskiya fa nake faɗa maka, me yasa kake kallo na haka? Shigo? Yaron kirki. Barka dai, ya kake? Lokacin ajinka yayi ko?
Yayi, yanzu lokacin makaranta ne. Sauka daga kan motar, ina yin latti.
Za ka iya tafiya, na san kai mutum ne mai aiki.
Amma da farko dai ina so ka kalli 'yan matan makarantar nan.
Ka sani ba na sha'awar irin wayannan abubuwan.
Amma dai aƙalla ka bari na faɗi abin da nake son gaya ma. Ina so ne na nuna ma wani abu a yau. Wani dai abu nake son nuna maka. Kalli waɗancan 'yan matan. Barkanku dai 'yan mata. Barka, ni ne Priyam.
Mun sani.
Kun san ni? Ina so ne na tambaye ku wani abu. Za ku iya gaya min dalilin da ya sa dukkan ku kuka yanke shawarar yin karatu? Me kuke son cimmawa a rayuwarku bayan kun gama? Aikin gwamnati ko koyarwa?
Muna son samun abubuwa da yawa da muke koya. Muna samun sabbin abokai sannan kuma za mu yi hira da su cikin 'yanci. Ko ba haka ba?
A gida ana yawan sa ma'aikace-aikace ne. A nan aƙalla muna samun isasshen lokaci domin mu yi abin da muke so, ba mai takura mana.
A nan muna ji ne muna rayuwa ne don kanmu kawai, sannan muna jin daɗi.
Wow, ya yi kyau, na ji daɗin hira da ku 'yan mata.
Mun gode!
Yaya ne, ya kaga abin?
Ya na game, 'yan mata suna zuwa makaranta don jin daɗi kenan.
To menene matsala akan hakan? Ha? Shin maza ne kawai suke da damar jin daɗin rayuwarsu? Suna so su rayu ne ba tare da takura ba na ɗan wani lokaci a cikin rayuwarsu? 'Yan mata suna jin daɗin rayuwarsu ne kawai idan har suka samu damar zuwa karatu makaranta. Ba sa jin daɗin rayuwarsu in ba a nan ba. Dolen su ne su rayu a kulle a cikin gidaje, a ko da yaushe ana gaya musu maganganun da za su so ji da wanda ba sa son ji. Ka yi tunani a kai. A me kake ganin su? A matsayin sirka, 'ya, 'yar uwa ko mata. Makaranta ita ce kawai gurin da suke samun 'yancin rayuwa. Ba su da wani 'yanci a wani guri daban. Fona ba ta buƙatar wani abu mai yawa. Abin da take so shine wani ɗan lokaci domin ta yi karatu, kamar dai sauran 'yan mata. Kawai fa ɗan wannan lokacin take buƙata daga gare ka. Ya kamata ka bata su. Baba ya faɗa maka wasu kalmomi masu raɗaɗi, kai kuma ka ɗauka ka yi zuciya. Kai da baka da matsala da shan giya mai zafi, amma ɗan wannan kalmomin ne ba za ka jure su ba? Idan har baba yana so ya tilasta maka, to babu mai iya dakatar da shi. Amma bai yi hakan ba saboda yana girmama ka kuma ya kyautata maka. Amma a ƙarshe, Punam ce ta sha wahala akan ayyukanka. Idan har yana sa ka farin ciki ganin baba da Punam suna ɓacin rai, to kada ka canza shawara. Tunda haka ka ɗauka a rayuwarka, wataran sai ka yi nadama. Kai saurare ni, kada ka damu da wannan abin, zan kula, amma faɗa min ina za ka je. Dakata, ina za ka je ne wai? Ina fatan baka shirya yin wani abu mara kyau ba. Ina za ka je wai? Aƙalla ka tsaya mana. Mu tafi a tare da kai.
A yanzu ina so in tafi gida. Za mu tafi tare ne? Yanzu ya kamata ki tafi. Kuna da aji ko? To ki tafi.
Wow, na gode. Wai menene ma sunanki kika ce?
Na zata na faɗa maka sunana.
Yanzu zai yi kyau idan kika gaya min sunanki.
Priya.
Priya! Priya, ni kuma Priyom.
Funa, idan ba za ki zo kwalejin mu ki karatu a can ba, ni ma zan bar kwalejin. Ba za ki iya jure jin wani abu akan shi ba.
Dakata, kada ki ce komai game da shi.
Kuma ba za ki iya kallon shi ki ce mai dole ya bar ki karatu ba? Ai kawai baki da lokacin shi ma. Wannan matsalar ba za ta taɓa iya warware kanta ba fa, Punam.
Zo ki shiga mu tafi.
Me na aikata da za a dinga yi min haka? Wace irin rayuwa ce wannan? Duniya fa ta sani a matsayin bidiya mai rawa, amma a nan rayuwata ba ta tafiya daidai. A can zan hau dandali ne ina yin rawa, amma a nan zan yi girki, na tsaftace kayan abinci, kuma ni na zo da kaina na gyara gida.
Wace irin rayuwa ce haka? Me ke faruwa da ni?
Wannan ba za a iya ci ba, gabaki ɗaya ya lalace, bari in je in zubar.
Dakata! Tsaya a nan. Me kake yi haka? Ya za ka yi tunanin zubar da wannan abincin, baka da hankali?
Baki ji bane ba, ya fara yin wari fa.
To sai me saboda yana wari? Ba abinci bane yake wari, kai ne kake wari, maza ka je ka yi wanka. Eh, na ji yana wari kaɗan. Amma za a iya ci ko? Ba kya wulaƙanta abinci. Kuma in ba za ka jure warin ba, ka toshe hancinka kawai. Sai ka ci.
Kai Bindiya.
Yana da daɗi, karɓi ka ci.
A'a, ni ba na ci.
To kar ka ci. Kai me kake ɗaukan kanka ne wai? Ina nufin ana yin aiki tuƙuru saboda a samo kuɗi. Ya abun bauta, maimakon wannan nusarin me yasa ba za ka kawo min wani mai kuɗin ba a cikin rayuwata? Shi ɗin ba shi da wani amfani. Abar bauta, ki taimaka ki kawo min mai kuɗi. Mutum ɗaya kawai. Ki taimaka min da wannan. Waye kuma? Maza ka je ka duba.
To, bari na je na duba. Idan abokin ciniki ne zan yi magana da shi.
Oh, ka dakata, ka tsaya mana. Ta yaya zan bari kai magana da shi? Za su gudu ne da zarar sun ganka. Ka bar na je da kaina. Bari na ɗan gyara gashina. Na yi alkawari zan yi sadakar rufi 150 idan har abokin cinikin mai kyau ne.
Bindiya, kin yi arha sosai, kawai rufi 125 kawai?
Kai mai son kuɗi ne. Abin bauta ai ba irin ka bane. A bar bauta ba za ta taɓa damuwa ba idan ka bada 150 ko kuma rufi 250. A bar bauta tana daraja biyayyar da muke mata, ba na gurin wuce. Kuma ka saurare ni, idan har suka shigo ciki, ka tabbata ka kira ni da madan a gaban su. Ta haka zan iya karɓar kuɗi da yawa. Ka fahimce ni?
Eh, madam. To maza ki je ki buɗe ƙofar.
Kalle ni, yaya ka gani?
Kin yi kyau sosai, madam.
Waye a nan?
Ya abin bauta, ku biyun nan dai mahaukata ne, waye ce ku dake ta aka? Waye ce muku ku dake ta ne a kai? Waye. Mata suna buƙatar a girmama su, suna buƙatar kuma a nuna musu soyayya ne fa. Suna buƙatar soyayya. Duba, tana da rai ko ta mutu ne?
To bari ana duba.
Wawa kawai.
Ya abin bauta, tana da kyau fiye da yadda ake ganin ta a TV.
Yawwa, su ma tai ba mutuwa tai ba. Idan ta kalli ido na tabbas ni ma su ma zan yi.
Matsa da kanka. Ya abin bauta. Kallonta ne sai na ji kamar ina so na sake bikin cika shekarar 18 ɗina. Idan kun gama kallonta, za mu sa ta a mota.
Eh, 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 yayi haka. Daruga, me kake yi haka ne? A hankali, ta kasance mai laushi sosai.
Ni zan fara ɗaukar ta, zan kama kafafunta har waje.
Daruga, ina da ƙwarewa sosai akan harkar mata, amma ban taɓa taɓa wata budurwa ba har sai na nemi izininta. Kana tunanin zan baka ka taɓa ta?
Eh, dai zan ɗauke ta.
Zo ka ɗauki wannan zanin nata. Za mu rufe ta da wannan zanin ne. Ya abin bauta, waye kai?
Waye kai? Eh?
Tashi.
Kai.
Zo nan, zo.
Tashi, Tashi.
Ka karke ni da ƙarfi mana, kar ka riƙe ni.
Rufe mana baki.
Ku taimaka ku bar ni.
Mun riga mun yi hakan.
Kai, abin mamaki me wannan wawan yake tare da Bindiya?
Waye kai?
Ah, zan faɗa muku wane ni. Ni ɗin, ni ɗin Bindiya, ni ɗin, bari na gudu.
Ci gaba. Ku kama shi. To yanzu ya zami da mutane biyun nan?
Shi ma yana daga cikin waɗanda za mu tafi da su. Shi ma ku sa shi a cikin mota kawai.
To.
To mu ɗauke su daga nan.
A ƙarshe an gama shirye-shiryen babban liyafar haihuwar Raj Kumar. Amma ina mamakin cewar ko ƙaramin ɗan uwana zai jure kallon kyakkyawan wannan matar haka?
Sauka daga motar nan, ya kike kallo na? Na zo don yi miki rijista ne.
Shi ne ƙarami a cikin jikoki na yau ke cika shekaru 18. Ina so ki yi rawa sosai ta yadda ba wanda zai manta da wannan rana a cikin garin Begusarai.
Bindigar nan akwai alburushi, kada ki harba.
Shi ya sa ma na ɗauko ta.
Ayya!
Kin ga za ta harbe jikanta. Ki tunani sosai. Mu yi sauri mu bar cikin gidan nan, akwai haɗari sosai.